Iran sun ce ba za su ƙara yin zaman sulhu tsakaninsu da Amerika ba, kowane irin zama ne, saboda Amerika sun yaudare su. An hira da foreign minister a gidan rediyo na CBS, a gidan talabijin na CBS, inda ya ce sun yi zama na farko, bayan sun yi zama na farko sun yi ƙoƙarin daidaitawa, ba su daidaita ba. Washe gari da kwana ɗaya sun kai musu hari, sun kashe musu mutane, sannan sun kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu na Natanz, Fordo da Esfahan. Wannan meeting da aka yi na kwana-kwanan nan, zaman sulhu na negotiating da aka yi a ƙasar Switzerland a birnin Geneva, a ofishin jakadancin Oman, nan ma ba su daidaita ba, sun yi awa 3, meeting ɗin was very intense, ya yi zafi. An ɗaga meeting zuwa ranar Monday a birnin Vietnam. Sai kwatsam America suka yi joint operation da Isra'ila, suka kai musu hari har ya yi sanadiyan kashe musu supreme leader nasu Ayatollah Ali Khamenei da kuma sirikinsa da ‘yarsa da mai ba shi shawara Ali Shamkhani. Suka ce wannan zai ba da wahala, ba zai yiwu ba. Wanda yake riƙon ƙwarya na yanzu ma na supreme leader mai riƙon ƙwarya ya ce ba za a taɓa yin sulhu ba, har abada ba za su ƙara yin sulhu da Amerika ba. Allahu akbar, wannan magana annabi ne. Ya ce kar ka yadda a cije ka sau biyu, mumuni kar ya yadda a cije shi sau biyu. Duk mutumin da ya cuce ka ko ya yaudare ka zai ƙara yaudaran ka. It's a human nature, wannan halin ɗan adam ne. Balantana ma mutumin da aka riga da an gaya maka cewa mayaudari ne, macuci ne, azzalumi ne, idan kun yi alƙawari da shi zai saɓa, kuma zai yaudare ka, in ya samu dama a kanka kuma zai, kuma abin da ya faru kenan. Na farko Amerika sun yaudari Iran, sun samu dama sun kai musu hari, sun kashe supreme leader nasu, sun ci amanansu. So na farko ma from initial stage shine Iran bai kamata a ce har ta yarda da ƙasan Amerika ba. Ya kamata su gane waye ne Amerika. America da Isra'ila can do any lengths, can go to any lengths, duk abin da suke nema. Ku duba Minister of Defense na ƙasar Isra'ila, ga abin da ya faɗi. Defense, ga abin da ya faɗi. Minister of Defense Katz ya ce duk wani shugaban da ƙasar Iran suka naɗa, to su kuma sai sun kashe wannan shugaban. Wannan ya zama policy, sun riga da sun shirya, ya zama policy a ƙasansu, shine duk wani shugaban da aka naɗa, in dai supreme leader ne, sai sun kashe shi, sai sun yi assassinating nashi. Sannan kuma senior Iranian Revolution wanda sunan shi Alireza Panahian ya yi jawabi jiya, ya ce kar mu yadda mu tsagaita wuta, kuma sai mun yi revenge, sai mun yi ramako. Ya ce barin wannan abun faru da aka kashe shugaba muka yi shiru ba mu yi magana ba, ko muka tafi a haka ba mu yi ramako ba, ba mu kashe su ma shugabansu ba, to wannan zai kawo za a ringa targeting ɗin duk wani shugaba a ƙasar Iran, security nashi zai zama at risk. So dole ne sai an yi ramako. Ramako shine zai kawo su dinga jin tsoron yi, su dinga jin tsoron yin wannan abun, saboda ba za su yadda su yi ba, saboda suna tunanin cewa su ma za a yi musu. Amma idan sun yi ba a yi musu ba, to za su ci gaba da shi, kamar da senior Iranian Revolutionary Guard ya faɗi, kuma na yarda da maganar shi. Bari in gaya muku, duk wanda ya ce ƙasar Iran ba ta yi nasara a wannan faɗan ba, to har yanzu bai fahimci war ba. An tambayi Iran, ta ce ta fi shekara 20 tana fahimta, tana learning, tana bibiyan Amerika, yadda Amerika take cin nasara, yadda za a ci nasara akan Amerika yaƙi, da kuma yadda suke da rauni, abubuwan da suka rasa. Shi yasa lokacin da aka fara wannan yaƙi tsakanin Isra'ila, Amerika da Iran, Iran abin da ta fara yi shine duk wani sansani, ta san cewa Iran they are very calculative and strategic, akwai dabara da kuma lissafi. Iran sun duba sun ga cewa idan sun bar sansanin sojan Amerika, to za su yi musu illa. Iran abin da suka fara yi bayan sun kai hari, suka fara kai sansanin Qatar, radar nasu wanda yake detecting ɗin jirgi da missile suka rusa shi, sansanin soja suka rusa shi, suka je Beirut suka rusa shi, suka je Jordan, suka je UAE, ofishin CIA, ofishin Mossad, Amazon. Sannan sai suka fara rusa refineries, refinery na ƙasan United Arab Emirates. Kun san dalilin da ya sa Iran suka rusa refineries na ƙasashen Larabawa, musamman na ƙasashen Larabawa? Saboda 85% kuɗin America da take samu tana samu ne a ƙasashen Larabawa. To Iran ta yi waging ɗin economic war ne, yaƙin economic war Iran ta yi. Ta toshe kogin Hormuz, Strait of Hormuz. Sun san cewa 25% na jiragen da suke wucewa daga United Arab Emirates, Oman, Saudi Arabia da sauransu, kuma yana tafiya America ne da Europe. Sai suka daƙile duk wani jirgin da ya zo, sai su harbe shi, sai su harbe jirgin, su sinking ɗin shi zuwa cikin ruwa. So sai zamana dola na America ya fara lalacewa. Dola na America ya fara lalacewa. Dama America suna amfani da petrodollar system ne. So ta nan suna printing ɗin kuɗinsu, suna ɗaga kuɗinsu yana yin daraja, kuma ba wani abu ma wanda suke amfani, ba gold suke da shi ba, ba mai suke ba, ba wani abu suke da shi ba, amma suna ta printing kuɗinsu, kuma kuɗinsu ya fi kowane kuɗi daraja a duniya. So Iran abin da ta yi shine, abin da America take ji da shi, wanda take tutiya da shi, take samu daga ƙasashen Larabawa, Iran ta je ta rusa shi. So hanyar nan shine mafi sauƙi da za a je America da Europe, shine Strait of Hormuz. In ba haka ba, sai dai su dawo ta Afirka. Shi kuma dogon zango ne, tafiya ne wanda zai yi dogon zango. A in kun iya tunawa, shi Donald Trump ɗin ya yi jawabi inda ya ce za su yi amfani da jiragen yaƙi wurin biyo wurin as in rako jiragen su da ke wucewa Strait of Hormuz, kuma shi ma ya san ba zai yiwu ba, saboda Iran za su kaɗo, ba zai yiwu ba. So abin da nake so in gaya muku shine Donald Trump bai yi nasara a yaƙin nan ba. Suna dana shina, manya-manyan ƙasan America suna dana shina, me yasa Donald Trump ya shiga wannan faɗa? Saboda na farko, sansanin sojan shi da radars nashi sun yi asaran 2 billion US dollars. 2 billion US dollars America ta yi asara a wannan yaƙin da Isra'ila ta sata. Isra'ila ta san cewa ba za ta yi nasara one in one da Iran ba, amma sai ta yi amfani da America ta yi manipulating ɗin wawa Donald Trump, ta yi manipulating ɗin shi ya je ya shiga wannan war ɗin tsakanin shi da ya je ya shiga wannan war ɗin. Sun san cewa in an yi 2 weeks one in one Isra'ila da Iran, Iran za ta yi nasara. Bari in gaya muku wani abu. Akwai wani general, senior general Revolutionary Guard, ya yi maganar cewa sun riga da sun shirya, suna bibiyan Benjamin Netanyahu duk inda yake, sai sun kashe shi, yana cikin ajandansu, kamar yadda ya kashe Ayatollah Ali Khamenei. Amerika ma sun bara'a, sun ce ba su suka kashe shi ba, Isra'ila ne suka kashe shi, saboda suna tsoron abin da zai biyo baya. Kun san cewa har yanzu Iran, na gaya muku, Iran suna practice ɗin wani system wai sunan shi resilience and perseverance, jajircewa da haƙuri. Har yanzu mutuwan Qasim Soleimani, General Qasim Soleimani, wanda aka kashe shi a ƙasar Qatar, kusa har yanzu ba su yi ramako ba, suna jira su yi ramako wa Amerika abin da suka yi, har yanzu suna son ramako. To haka ma shi ma wannan supreme leader ɗin, sai sun kashe Benjamin Netanyahu. Mark my word, ni na gaya muku wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.